Mutum ba zai rantse da kabarin babansa ba. Akwai masu rantsuwa da kabarin babansu, sai ce na rantse da kabarin babana, idan kaza ba gaskiya ba ne kaza da kaza, ko kuma kwaran kwatsa tallatsa. Ai kuna jin kwaran kwatsa ai. Wannan kwaran kwatsan shine tsawon da yake fadowa daga sama ya rushe abu, to ita ce kwaran kwatsa. To ita ce mutanen mu suke rantsuwa da ita. Wai abin da yake nufi shine idan abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, wannan kwaran kwatsan ta faɗo mishi. Ita kwaran kwatsan ai baiwa ce daga cikin bayin Allah, ko ba haka ba? Kuma ba ta tafiyar da lamari sai da izinin Allah. Da haka shi ma rantsuwa da kwaran kwatsa shirka ce, amma ba ta kai shirka tawa ta fita daga musulunci ba, shirka ce ta lalata aiki. Haka rantsuwa da manzo Allah, ba a rantsuwa da annabi. Yace na rantse da darajar annabi, wa ya saka? Annabi yana da daraja, amma ba wanda ya saka ka rantse da darajar manzo Allah. Na rantse da darajar annabi ko na rantse da kabarin manzo Allah, wannan kuskure ne, kuma duk wanda ya wannan ya saba wa Allah. Da haka in ana rantsuwa da Allah kaɗai ake yi. Sai dai sauƙi sauƙin da malamai suka yi, ya halatta ka rantse da Alkur'ani ko bai halatta ba? Tunda shi Qur'ani ai ba Allah ba ne, zance ne nawa. Za ka yi rantsewa da Qur'ani ko bai halatta ba? Tunda kaga shi wannan Qur'anin malamai sun yi saɓani game da ya halatta ka rantse da Qur'ani ko bai halatta ba, kamar yadda ya zo cikin littafin Al-Mughni ta Ibn Qudama. Amma da yawa malamai sun ce ya halatta a rantse da Qur'ani. Wayanda suke ganin ba za a shine cewa ba za a rantse da Qur'ani ba, saboda wai akwai sabanin cewa akwai wanda suke da'awar cewa Qur'ani halittan Allah ne. Kuma kaga wannan maganar banza ne. Mutum ya ce ma Qur'ani halittan Allah ne, littafin Allah ne, magana Allah ne. Saboda haka ya halatta kenan mutum ya rantse da Qur'ani, ya halatta. Ya halatta mutum ya ce na rantse da Alqur'ani izibi 60. Wannan ya halatta, bai haramta ba. Saboda rantsuwa ne da wa? Da maganar Allah. Kuma ita wannan magana Allah ba halitta ba ne. To banda wannan kuma babu inda aka maka sauƙi ka rantse da wani abu. Amma ya halatta ka ce ka rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba, ya halatta. Ka rantse da Ubangiji wa? Ɗakin Ka'aba. Ya halatta ka ce na rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba, ko kuma na rantse da wanda raina yake hannunsa. Kaga duk wannan salo ne na rantsuwa wanda ba haramun ba ne. Ko na rantse da wanda ya busa min numfashi, shine Allah. Kaga salo ne na rantsuwa ba tare da ka kira Allah ba, amma an san Allah kake nufi. Amma shi Allah yana da haƙƙi da ya rantse da duk abin da yake so, amma ba wanda ya isa ya rantse da wani abin ba Allah ba. Amma kaga Allah ya rantsuwa da abubuwa da yawa. Ya yi rantsuwa da tauraro. Ko? Wan najmi iza hawa ma dhalla sahibukum bi. Ya yi rantsuwa da rana da wata, wa shamsu wa duhaha wal qamari iza taraha. Ya rantsuwa da wata da tauraro, ya yi rantsuwa da rana da wata. Ya yi rantsuwa da dare da yini, wal laili iza yaghshaha. Ya yi rantsuwa da sama, ya ce was sama iza izatul hubuk. Allah yana da dama ya rantse da abin da yake so, amma kuma kai baka da dama ka rantse da abin da kake so. Wani gurin ma ya ce la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillu la uqsimu bi hadzal balad. Allah ya rantsuwa da wa? Garin Makka. Sannan Allah ya rantsuwa da rayuwar manzo Allah. Ko ba haka ba? La'amruka. Kaga wannan rantsuwa ne Allah ya amma da wa? Da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma banda Allah ba wanda ya halatta masa ya rantse da wani abu kuma bayan Allah. Amma nan muke zaune ƙasan Hausa nan kaji abubuwa kala kala. Haka nan a inda ake cewa wa qawlu laula laulallahu wa fulan, da inda mutum zai ce ba dan Allah da wani ba. Eh? Shi ma kuskure ne. Haɗa Allah da wani cikin wannan kuskure ne. Eh? Ba dan taimakon Allah da taimakon ofisa ba. Billahi lazi da yanzu ban san inda nake ba. Wannan kuskure ne. Saboda ka haɗa Allah da wani a cikin neman taimakon. Bai halatta ka faɗa haka ba. Eh? Ba dan kai ba, in ba dan Allah da taimakonka ba, Da na halaka. Ko da ban samu kaza ba. In ba don taimakon Allah da taimakon ka ba. In dai mutum zai yi wannan ya zama kuskure, to ina ga wanda zai ce ba dan kai ba da na samu matsala. Ba ma Allah gaba ɗaya. Ana kuma samun su. Wannan shirka ce amma bata kai babban shirka ba. Ya ce ba dan kai ba wani, His Excellency, ba dan kai ba da mun shiga uku. Wallahi ba shi ba ne, ba abin da yake iya yi. Abin da yake iya yi cikin lamarin Allah. Duk lamari yana hannun Allah ne. To in dai har mutum zai ce ba dan wani da Allah ba yana iya zama kuskure. To ina ga wanda zai ce ba dan kai ba, duk kuma wanda ya faɗa maka haka kamar kuskurantar da shi ka nemi ba daidai ba ne. Saboda kai ɗin baka iya yin wani abu sai da izinin Allah. Ko ba kai kai ba Allah ya yi, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Amma haka kake jin wannan abin a bakin mutane. Babu tauhidi. Eh. Amma za ka iya faɗa cewa ba don Allah ya taimaka min ta hannunka ba. Wannan ya halatta. Tunda ai ta hannunka al'akhzu bil asbab ne. Kuma al'akhzu bil asbab la yunafi tawakkul. Ruko da sababi baya korewa. Ai Allah ne ya baka amma ta hannun wa? Ta hannun wane ko? Sai ka ce ba din Allah ya taimake ni ta hannunka ba da akwai matsala. Wannan ba bai shiga babin tauhidi ba. Bai shiga matsalar tauhidi ba. Amma sai ka ce ba din taimakon Allah da taimakonka ba. A'a, a'a. Dan adam baya iya maka amfana maka komai ba Allah ba. Amma da ka kawo sabab to an tsira. Ko? To irin wa'annan abubuwan sai mun lura da shi. Ba dan ka kawo min abincin nan ba da na mutu da yunwa. Kuskure ne. Amma da ka ce ba dan Allah ya sa, ba dan Allah ya taimake ni ta hannunka ka kawo min abincin nan ba, to da na mutu da yunwa. Wannan kaga yayi daidai. Irin wannan sai ya riƙa yana gyara mutane, ya cika yana cikin bakunan mu sosai. Dole sai mun gyara. Allah yana fushi da irin wannan abubuwa. Ba duk wanda yake tuka jirgin nan ba, to da mun wa? Da mun nitse a ruwan nan. Shi ma wannan kuskure ne. Ba duk wannan wanda yake tuka wannan jirgin ya iya tuƙi ba. Ko kuma kana cikin tuƙi da mota haka kawai sai kuka yi gaba da gaba da tirela. Eh? Kaɗan ya rage ku yi ku haɗe, sai wani kusa da kai sai kama steering sai kuka wuce wata. Ka ce, oh, ai ba da kama steering nan ba, billahi da zida yanzu mun haɗe. Ba haka ba ne. Ba shi ba ne. Allah ne kawai. Shi yasa na gaya muku irin wannan abin ne da annabi ya ji a ransa sai Allah ya masa gyara. Lokacin da ya je yana yaƙi da kafirai sai ya ɗebi ƙasa sai ya watsa musu a ido. Wannan ƙasan sai ta yi tasirin wajen yin galaba a kansu. Sai Allah ya ce masa wa ma ramaita iz ramaita, sai ya ce me? Walakin Allah rama. Sanda kai harbin nan ba kai kai ba mu muka yi. Kuma kashe su da kuka yi ba kun kashe su ba, Allah da ya kashe su. Kaga mutum ya zo tsallaka titi kaɗan mota ya rage ya buge shi, ce kai ai in ba din na yi sauri na ya tsalla ba to da yanzu motar nan ta gaba da ni, da sai dai kai ku ji da alahira. Shi ya ɗauka tsallan nashi ne mafitan. Ba tsallan ka ba ne, ko in ba din na yi sauri na waiga ba ai da ginin nan ya faɗo min. Ba wai a gawanka ba ne. Za ka sai ka hana cewa in ba dan Allah ya sa na waiga ba, Allah ya taimake ni, to da wannan abin, da wannan gini ya faɗo min, ko kuma da motar nan ta buge ni. To in baka sa Allah cikin lamarin sai Allah ya jarabce ka. Da haka ba iyawanka ba ne, ba dabararka ba ne. Shi yasa muke cewa la haula wala quwwata illa billah. Babu ƙarfi, babu dabara sai ga Allah. Dan wani lokaci kana ji kana ganin abin zai same ka ba za ka iya matsawa ba. Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wala yarjun. Allah ya ce in mun ga dama za mu iya kame ku a wajen mu tsayar da ku car. Allah ya ce ba za ku iya motsawa ba kuma ba za ku iya komawa baya ba. A nan wajen musamman gurin da ya kamata mu gane inda mutane suke cewa dan darajar ya Rasulullahi, wannan kuskure ne. Ka bani dan darajar ya Rasulullahi, wallahi wannan kuskure ne.
Idan ka faɗa wa mutum ya ce maka ai kai maƙiyin annabi ne, baka so a riƙa girmama manzo Allah. Shi fa girmama manzo Allah in baka girmama shi da abin da Allah ya girmama shi ba shirme ne. Saboda ai baka kai Allah san sa ba, kuma baka kai Allah wa kishin sa ba. Amma sai mutum ya buɗe baki ya ce dan darajan ya Rasulullahi, dan ya Rasulullahi. Wannan kuskure ne, kuma duk zaka ji shi a bakin wa? A bakin mutane. To dan ya Rasulullahi ba na kaza. Babu Allah, kun san daga cikin illan wannan abin ko yasa kuke ganin muke faɗa da shi. Idan ba mai faɗa da shi tun yanzu ba, to shine generation mai zuwa shedan zai yi amfani da su. Idan abin da ya mamaye bakin mutane, za a waye gari sunan Allah ya bace daga bakin mutane sai sunan annabi. Har a waye gari sai mu koma irin kiristoci, kamar yadda sunan Allah ya bace da bakin kiristoci ya zama ba sa kiran kowa sai Yesu. Duk inda ka ji maganar Kirista, Jesus ne. Kaga sunan Allah ya bace awa a bakin su. Duk inda za su ambace wani abu ko neman tsari za su yi, Jesus suke kira. In neman taimako suke nema, Jesus suke kira. Sunan Allah ya ɓace a bakinsu gaba ɗaya. To shine yanzu shedan yake biyo mutane ta wannan hanya, ya riƙa haɗa mutane da cewa ai san annabi ne, gaya ne wajen girman manzon Allah. Mutum ka je na cewa dan ya Rasulullahi ka bani, na rantse da girman manzon Allah, ina rantsuwa da girman manzon Allah. Wannan duka yana daga cikin sanadi da wato wasila zuwa ga mantawa da Allah, a riƙe annabi a matsayin abin bauta. Har a wayi gari yaran da za su taso nan gaba shikenan sai shaidan ya ce masu ai asalin Allah ma shine annabi Muhammadu. Inda yanzu tun kafin a yi nisa an fara samun wani malami yana cewa ai asalin wanda yake zaune akan al'arshi ba Allah ba ne, manzo Allah ne. Wallahi an fara samu yanzu, tun yanzu an fara samu. Sun fara juya abin. Duk sun juya abin, inda ma Allah ya kira kansa ya ce annabi ne a wajen. To kaga idan aka bar haka shikenan nan gaba za a wayi gari, mu wayi gari shikenan addinin nan namu sai zama bai da bambanci da addinin Kiristanci. Yasa tun yanzu muke yakan mutane cewa kar a kula, Allah shine gaba, manzo Allah dan saƙon Allah ne. Matsayin manzo Allah kadai a wajen Allah dan saƙon sa ne. Shi aikin shi isar da sako. Allah ya ce ban umarce ku ba ku zirki ababen annabawa ko wasu malaman ku su zama ababen bauta ko bayan Allah. Walakin kunu rabbaniyina. Allah ya ce ku zama rabbaniyin. Allah bai ce ku riƙi mala'iku arbaban min dunillah ba, ku riƙe su ababen bauta koma bayan Allah ba. To idan muka aka bar wannan abin ba a yaƙi abin ba, to shine abin da zai zo nan gaba sai ka daina jin sunan Allah a bakin mutane. In mutum zai faɗi ka ce ya Rasulullahi, dan sai ka ji ya ce ya Rasulullahi, faɗuwa fa zai amma sai ce ya Rasulullahi. Shedan ya nuna mai girman manzo Allah sama da girman Allah. Ko a nan wajen, ko ka je ba ma nan Najeriya ba, ka je kabarin manzo Allah ka ce dan ya Rasulullahi, ya Rasulullahi kula da ni. Har waƙa aka yi ma wani ya ce wai ya Rasulullahi ka kula da ni, ya Rasulullahi ka kula da ni. Ba ku ji waƙan ba? Waƙa ce shahararriya. To ya za a yi, ya za a yi wannan ya zama daidai? Ya za a yi wannan ya zama daidai? Wato yanzu kai ba ma kula Allah kar ma ya kula da kai, annabi ne zai kula da kai. To wannan ai ba hannun annabi yake ba, hannun Allah yake. Yasa ko wancan aya da Allah ya faɗa da suka ce wa annabi in ya isa ya yi musu alƙawarin azaba, tunda ya ce su bi Allah sun ƙi bin Allah. Su bi Allah sun ƙi bin Allah. Suka ce wato kamar alƙawarin azaba ya faro mana, mu mun ƙi bin Allah, mun kafircewa Allah. Me annabi ya gaya musu? Sai ce me abin da kuke kira na azaba ba a hannuna yake ba. Ba a hannuna yake ba. Shine Allah ya ta fara labarin mutum wa zikra kha'adin iz anzara qaumahu bil Ahqaf. Allah ce wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfi alla ta'budu illa Allah. Sai suka ce qalu aji itana li ta'fikana amme An alihatina fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Ka zo mana da abin da kai alƙawari na azabar Allah in ka kasance da gaske kake kai manzo Allah. Me ya ce? Yace qala innamal ilmu indallah. Ilimin yi sako muku da azaba ba a hannuna yake ba, a hannun Allah yake. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ban sani ba me zai faru da ku, za a hallaka ku ne kamar yadda aka hallaka sauran mutanen da suka kafirce. Ban san wani irin kamu Allah zai muku ba. Sannan ni din ban san abin da za ku iya mun ba, ko za ku kashe ni ne, ko kuma a'a ya lamarin zai kasance, ban sani ba ni ma. Yana hannun wa? Yana hannun Allah. Kaga a nan sai nuna masa lamarin na hannun Allah. Fa amma wani ya zo yana cewa wa ya Rasulullahi ka kula da ni, zai faɗi ya ce ya Rasulullahi komai dan ya Rasulullahi, rantsuwa zai rantse da manzon Allah. In ka mai magana ya ce maka ai kayan Allah na annabi ne, kuskure ne shi ma wannan, kayan Allah wai na annabi ne, kayan Allah na annabi ne. Ko baka ja ko baka ja na faɗa haka, shi ma kuskure ne, shirka ce, kayan Allah na annabi ne. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka kayan Allah na annabi? Ba duka kayan Allah ba ne yake zama na annabi, wallahi ba haka ba ne. In ka ga muna tada jijiyin wuya kan wannan matsalan, ba muna yi ba ne saboda dan kama annabin ne ya koyar da mu haka. Shi ya koyar da mu kar mu yadda a bashi girman Allah. Shi ya koyar da mu haka. Mutane sun daina kiran Allah, sun daina kiran Allah, an daina neman taimakon Allah, ana neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a neman taimakon Allah. Na faɗa nake cewa idan kana so Allah, ko wani ya zo ce Allah ka bani dan manzo Allah, Allah ka bani dan manzanka. A shi ma ana ya kuskure ne. Yanzu da wanda ya zo ce Allah ka bani dan manzanka, da wanda ya zo ya salati ya ce Allah ka bani dalilin salati ga manzanka, wane ya daidai? A ka daga hannu ka ce Allah Allah kai ba kai salati ba, kai ba kai komai ba, kai ba wani abu, ba wani introduction, Allah ka bani dan manzan Allah. Sai kai salati, wannan salatin shine matsayin Allah ya baka dan annabi. Kaga salatin me sunan shi? Ibada ne. To yanzu kuma kai da kace Allah ya baka dan manzo Allah, me kai to? Yana wani babi ne, ibada ko kuma me? Yana babin ibada ko babin me? Sai ka fara mana. Amma kaga idan ka ce kai ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, sai ka ce Allah ka biya mun buƙata na albarkacin wannan salati. Kai daidai. Domin yi wa annabi salati ibada ne. Amma mutum ya ƙi salati, wai ya zo ya ɗaga hannu yana cewa Allah ka bani da manzo Allah, saboda ka mai da Allah abokin wasanka. Ya ci karo da tauhidi. Yi salati wannan ba shi aka ce kai ba. Yi salati wa annabi, man salla alaihi salatan sallallahu alaihi biha ashara. Nan muka karanta da ku cewa annabi ya zo ya ga wani yana addu'a, yayi salati wa annabi, yana roƙon Allah, ya ce tashi ka tafi, Allah ya karɓa saboda salatin da ka min. Tashi ka tafi, Allah ya karɓa. To idan muka duba a nan, dole irin wayannan abubuwan sai mun tattaro su, kuma ire-irensu suna nan jibge cikin mutane, ana ta yi, abin yana yawa a bakin mutane, kuma galibi abin da ya ribaci mutane jahilci ne. To mu mun ce shirka ne, kar ka yi, ka roki Allah kadai. In so in kana nema ka jingina annabi a ciki saboda Allah ya maka dan annabi yi masa salati. In kai salati Allah zai karɓa. Amma kai baka wa annabi salati ba, ka zo kana gaya wa Allah waye maka dan annabi, to shi Allah bai gaya maka ka'idar ba. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Bai gaya maka ka'idar ba. Dole sai mun yaƙi da wannan abin. Kana ganin kamar mutane sun fahimci addini har yanzu da sauransu. Ba abin mamaki ba ne wannan magana da na yi, kaji wani ya ce to kaga wani maƙiyin manzo Allah tana ta jawabi. Wallahi duk jawabin da duk ta waye kuɗi zai wuce. Shi yanzu kai abin da shi zai nuna mashi ga wani maƙiyin manzo Allah tana ta jawabi. Abin da zai baka mamaki ba ma manzo Allah ba, akwai wanda an ba sa fatawar cewa in zaka faɗa ka kira sunan Shehu zai tsare ka, in zaka shiga cikin wani bala'i ka kira shi Duka wannan Allah zai tsare ka in kai haka, fatawa ce daga wajensu. To in dai har ba za mu ce ma masu irin wannan kafirai ba ko, to kiristoci ba kafirai ba ne. A magana gaskiya kenan. In dai har masu irin wannan ba za a ce musu kafirai ba, to kiristoci ba kafirai ba ne, musulmai ne su ma. Sawa'un bi sawa. Saboda menene ya bambanta wannan ɗin da kiristocin? A to ba nan na ce muku wani kirista ya ce shi gwamma shi Yesu ma annabin Allah ne, ga wasu can suna kira in Yesu. To ni ai ta wata falala. Ta wata falala. Gaskiya, maganan gaskiya kenan. In har wanda zai kira sunan shehu zai faɗi ya ce shehu, zai tashi ya ce shehu, bala'i zai faɗo mishi ya ce shehu gausi. In dai wannan za a kira shi musulmi, to wallahi su ma kiristoci wallahi musulmai ne. A kafirai ba ne, a daina ce musu kafirai. Musulmai ne wallahi. Wallahi dole a ilzami, dole a dawa musu adalci. Haka ba girin girin ba mai sallaka ba za ta dame mu ba, azumin ka duk ba yi da kima wajen in kai mushriki.